Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Abdullahi ya dallo amarya ba tare da ya sanar da matan shi ba. Mariya ta kyalkyace da dariya ta ce, "Kai Hassana, ba su kai dozin ɗin da kika ci ba, amma dai sun kusa. Don ina ga dai aurensa 9." Ta riƙe baki, "Wai Allah na mamaja kenan, kun sha hidima." Na ce, "Ke ma kuma kin shiga layi," na faɗi ina dariya. Ta harare ni ina murmushi, na ce, "Da za ki min daidai, da kin zo mun haɗa kai, mun ba wa amarya da ango shekara guda." Irin dariyar da ta yi abin da yawa, ta ce, "Lalle kam da an ƙura mai ƙarya. Yanzu sai na zauna ne ta mata girki ina mata bauta tana aure da shi." Na ce, "Wallahi da kin burge." A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawal Mai Turare ta wallafa. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Ce aiko ni ba baiwar mahaifinta bace, wallahi ba zan iya ba sai dai idan ki. Ni da nake cikin kwanakin jiran aiki, kika sani ma ko daga can na wuce. Ta sake cewa ina, ta faɗi idan ta a warwaje. Na ce, "Lahira gidan da ba a komi, ba a yaji." Ta girgiza kai, "Banda mugun fata Mariya, Allah zai baki lafiyarki." Na ce, "To amin. Abin da nake kwaɗayi kenan." Abin da ya biyo baya abubuwa ne da aka saba cikin natsuwa da tawakkali, wanda ya matuƙar mamaki da hakan. Mun kuma haɗa kai mun ce mun ba wa amarya wata shida shida, shekara guda kenan. Jin mu kawai yayi, mu kuma muna kallon su, abubuwa na ta tafiya da amaryanmu Bilkisu malamar asibiti. Dan fareriyar mata tamkar duk ta kwashe mu ta watsa a baya ta goye. Sai dai faran-faran take da kuma son jama'a, ko don ta saba da hidimar jama'a ne oho dai. Mun dai yi haƙuri muna zaune abinmu. Lalle kam saura kwana 3 yanzu na je a min aiki. Na gaya wa Rabi ta zama cikin shiri, ana gobe zan tafi gidanta, a can zan kwana. Ta can za mu taho asibiti a yi komi da komi. Ne garau da ni, duk wanda ya kalle ni ba zai ce ina cikin wata lalura ba. A lokacin Bilkisu kullum na bani ƙwarin gwiwa da maganganun ƙarfafawa. Na yi tawakkali, na zauna a ɗakina, na shirya kayana, abubuwan duk da ba nawa ba na aje su a gefe, wanda ba na so na fita da su. Nawa na killace su gefe. Hassana ta gaji ta ce, "Wai me kike haka?" Na ce, "Zama cikin shiri, rayuwa da mutuwa na Allah ne. Ban sani ba ko zan dawo, idan na dawo shi kenan. Idan kuma ban dawo ba, wannan da wannan abu kaza da kaza," duk ta lissafa, na wane ne. Ta juya da sauri ta nufi ɗakinta idan ta cike da ƙwalla. Ni ko na riga da na samu dakewar zuciya. Ina ɗauraye wasu languna na, ɗan Isiya ya shigo hannunsa da kaji uku yankakku. Ya gaishe ni ya ce, "Taimako na zo ki min, amma kamar zan sara miki aiki." Na ce, "Babu komai, menene?" Ya ce min, "Wai miya za a yi mana da su mai daɗi, abokina ne zai yi zaman ajo yau da daddare." Na ce, "Ba damuwa, da yake yau ba ni ce da aiki ba, sai ne muku." Ya ta min godiya ya juya ya fita. Daga baya ya aiko min da kayan miyar. Hassana ta taya ni muka yi tare. Ya kawo taliya rabin katan muka dafa musu. Da la'asar da ya zo zai ɗauka, ya ce mu ɗiba, na ce ni dai na ƙoshi, na kuma gode. Ya matsa, Hassana ta ɗau tsoka guda ta ce, "Allah ya amfana." Ya yi mana godiya ya tafi. An yi sallar magriba babu daɗewa kowa na ɗakinta, kasancewar babu haske, ga yanayi na sanyi da ya fara hurawa. Ɗan Isiya ya sallama ƙofar ɗakina, na leƙo ya rusuna ya miƙo min lemun Coca-Cola mai gumin sanyi ya ce min. Ya ce gashi ya ga ɗazu ban ci naman ba, kamar na ce masa a'a. Sai kuma na ji nauyi kada ya ce na rena masa. Ne ɗan murmushi na ce, "To na gode Isiya, Allah ya sanya alkhairi, saura naku idan Allah ya kai mu." Ya yar dariya ya shafa kai ya juya ya tafi. Na tura ƙofata na ƙara yawan fitilar ƙwaina. Har na koma kan sallayata zan ci gaba da lazumi zuwa isha'i, sai na jawo lemun Coca-Cola nan mai gumin sanyi. Na buɗe murfin na kwarara shi a cikin cikina, na ji daɗin saukar sanyin a cikin 'ya'yan hanjina. Abin da ya biyo bayan nan cikin natsuwa shine yin sallar isha'i da kwanciya ta kan gado. Ina zuba doguwar hamma. Abubuwan da suka biyo baya ba abubuwa ba ne masu daɗi da kafa tarihi ba. Abubuwa ne masu motsa zukata. Na san na yi bacci mai nauyi da ban san kansa da kalarsa ba. Na kuma ji sanda abubuwa na sirri ke faruwa da ni, amma bani da kuzari ko hankali cikakke. Na kuma ji sanda na yi wani irin salati mai ƙarfin gaske da guje-guje. Ina tunanin duk suna zuwa ne cikin mafarki. Don haka bacci na kwana yi, na yini ina yi. Dogon baccin da sai da aka agaje ni na farka daga shi. Baccin da silarsa ya zama cikon kundin ƙaddarata. Baccin da ya jefa ni a rayuwar da nake ciki a yanzu. Da kwana gidan Baba Bello a ɗakin dabbobi, da rasa ƙimata a cikin idanuwan wasu jama'a, da samun tausayi da jin ƙai daga wasu. Ɗan Isiya shine mutum na biyu da kullum na tuno su bana taɓa iya yafe musu. Duk da so da kwaɗayin da ake yi na yin yafiya ga wanda ya cuce ka, kullum na tuna su sai na yi musu Allah ya isa. Ɗan Isiya girmama nan da yake yi na munafunci ne, sai da ya taki sa'a a kaina ta hanyar samun daman da watakila ya daɗe yana tsarawa a kanta. Sai ranar da ya zuba min ƙwayoyin bacci masu matuƙar ƙarfi cikin lemun Coca-Cola ya cimma burinsa a kaina. Allah ya kawo masoyina, mijina ya gan shi, shi kaɗai ya gan shi, ya girgiza da ganinsa, kuma shi kaɗai ya bar wa cikinsa komai. Duka matansa babu wacce ta ji balle ta sani. Shi kuma tun ran da ya yi abin ba a ƙara jin ɗuriyarsa a ƙauyen ba, ya gudu. Baccin ya sake ni da ƙyar. Na dawo hayyaci na, abubuwa da yawa suka rinƙa yawo a ƙwaƙwalwata, na rasa wanda zan dosa. Kullum na ɗaga kai na kalli Abdullahi, wani irin kallo nake gani cikin ƙwayar idonsa. Kallon da duk daƙiƙa ɗaya ke ƙara jefa ni cikin fargaba da ruɗani. Cikin kwanaki 2 na fita daga hayyacina, bana bacci, bani da natsuwa. Kwanakin aikina suka zo suka wuce, ba a tada su ba. Har Rabi ta biyo sawu. Na rungume ta ina mata kuka mai ɗaukar hankali. A zatanta hana waye. Ta yi faɗa iyakar faɗa, ta sa ni a gaba sai mun bar gidan. Kallonta kawai nake, na kasa furta mata komai. Ta same shi da kanta, ta yi mitar, ta zubar da baƙaƙen maganganu. Abdullahi ya shiru kansa a ƙasa, bai ci mata komai ba. Rabi bata san komai ba, bata san irin karamci da mutuncin da Abdullahi ya min ba. Na yi imani so da ƙaunar mu daga Allah ne. Ta so na bi ta naƙi. Ta yi fushi ta yi tafiyarta cike da ɓacin rai matsananci, irin ɓacin ran da ta taɓa yi duk dai akan ciwo na tun can fil azal. Damuwa da yawa ta sa ni a gaba. Sai ciwo na ya motsa tun ina yi ni kaɗai, sai ciwon ya sauya salo. Sun ce min na suma sau huɗu, sannan aka ɗauko ni ranga-ranga aka kani asibiti tare da report ɗin da likita ya ba da. Likita ya amshe ni da gaggawa, aka shigar da ni ɗakin tiyata, aka ɓata lokaci wurin yi min aiki na. Sai aka tarar da labarai biyu. Ɗaya na samun cikina a gurbin da ba a so ba, shine ya tashi ya murɗe ni zai kashe ni. Cikin ɗan sati 2, cikin kuma da na yi imanin ba na kowa ba ne sai na ɗan Isiya, domin kowa ya shaida Abdullahi ba mai haihuwa ba ne. Kuma an ƙididdige ciki na sati 2 ne, wani ƙaƙƙarfan rabo, rabo marar amfani, rabon da ba wanda zai farin ciki da shi. Abubuwa da yawa suka dami Abdullahi ya kasa jurewa har na ƙara komawa gidansa. Ya danƙara min takardar sakina akan gadon asibiti. Ban ga laifinsa ba, na ga matuƙar haƙurinsa da kamewa. Saboda ya ci baƙin cikinsa shi kaɗai. Ya cimma maslahar da ya rabu da ni, ko ya daina ɗaga kai ya ganni, takaicina ya kashe shi. Na yi imanin idan ba ni ɗin ba, da wahala wata mace ta samu alfarma irin wannan. Kai, a duniya ma mazan da za su jure hakan ba su da yawa, dole abu da yawa ya tsaya a ranka. An daɗe ana cutar ka ko kwa ranar aka fara. Wa yake da laifi cikin mu biyun? Shi dai ba ƙara jin ɗuriyarsa ba. Wannan ita ce babbar ƙaddarar da ta ɓallo ni daga gidan Abdullahi. Yau ga ni ƙuyi a gidanmu. Karo na uku, rayuwa mai juyi a lokacin da nake da mallakin shekaru 32 cif a duniya. Rabi ce kaɗai na zauna na faɗa wa matsalata. Ta yi kuka ta gode wa Abdullahi, ta je har gurin sana'arsa. Ta same shi ta ba shi haƙuri, ta gode masa, ta faɗa masa duk abin da ya faru. Har ta maganar ta gama bai ce mata i ko a'a ba. Ta taso ta taho, ko mijinta ba ta tona mawa ba ya ji. Muka kashe muka rufe, na san wannan alfarmar Ubangiji ce da ya sirrinta ni. Da ya so duk da ban da laifi sai ya tona mu. To ƙaddarar rubutacciya ce a cikin kundin ƙaddarata, amma saboda yawan addu'a sai aka rangwanta.
Ne lafiya sarai na mai da jikina, a kwana a tashi na murmure. Rabi na daɗa gyara ni da sabulai da mayuka masu kyan gaske. Burinta na fito shar na yi kasuwa a Kano, wani ya sure ni, abinda bana taɓa ra'ayi. Aure ya fita a kaina. Abinda na fi kwaɗayi na yi karatun soro na Muhammadiyya don na ƙara zurfi a sanina, na ƙara kusanta kaina ga Ubangijina. Ina roƙon Allah ya dafa min, bana tunanin abin da zai faru gaba, abin da na sani gobe ta Allah ce, yau ce kaɗai muka gani. Da na ga yau ɗin kuma muhimmin abu nake yi da ita, wanda zai amfani lahirata. Amma wata rana kaɗaici kan dame ni, tunani ya min yawa, kewa ce ke damuna. Maimakon na bari abin ya cika min zuciya har shi ɗan ya rinjaye ni, sai nakan yi sauri na ɗauki azumin nafila. Musamman a lokutan da ba a haramta yin azumin nafila ba, irin Litinin da Alhamis. Idan ne wannan ina samun cikakkiyar natsuwa da kuma gamsuwa. Ko kuma wata rana da shirya na tafi gidan 'yar uwata, musamman idan na ga kwana biyu ba mu haɗu ba. Sai na je mu yi hiranmu ta zumunci. Allah ya kyautata rayuwarta, ya girmama ƙimarta, ya sauƙaƙa mata matsalolin duniya, ya bata kuma shugaba managarci a gidanta wanda matuƙa ya san ƙimar iyalinsa. Ba ta da yawan damuwa a duniya don abu ne a bayyane daga zarar Allah ya azurta ‘Ya mace da salihi managarcin miji, ya kasance ba ta da matsaloli daga gare shi da danginsa. Har aka ara mata dama ta zama ita kaɗai ce cikin fadarta, aka kuma tsare fadar tata da sauke nauyin da aka aza wa sarkinta. To wannan ‘ya mace kan zamo gimbiya, sarauniya, shalele cikin mata. Haka ne ya kasance ita da mijinta. Rabi na rayuwarta a tamfareren gidanta, daga ita sai 'ya'yanta, ba ta da damuwa. Gidan da suka zauna da tuni ya sauya shi a unguwar da take mai daraja ta farko a cikin unguwannin Kano. Wadataccen gida mai yawan sassa, Allah ya bunƙasa mijinta da dukiya da 'ya'ya kyawawa. Kullum na kalli zuri'ar ta maza da mata ina jin wani farin ciki, ko ni da Allah bai bawa. Na san dai su ma nawa ne, yaran na ƙaunata da karramawa tamkar ni ce na haife su. Wannan na ɗebe min kewar rashin nawu, musamman da mahaifin ya san ƙimar su gare ni. Lokacin da ya bushi iska yana kwaso su su zo gurina su kwana biyu. Babu kamar lokutan da ake hutu. Suna sakewa da ni sosai su faɗa min duk abin da suke so. Idan na rungume su nakan ji wani irin nishaɗi. ‘Ya'ya rahama ne, ina gode wa Allah da ya azurta Rabi da su. Wani lokacin idan na kalli rayuwar mu ni da ita nakan daɗa gane cewa Allah alhakimu ne. Mun fito daga tsatso ɗaya, mun rayu a mahaifa ɗaya, mun sha nono ɗaya, mun ci abinci a guri ɗaya, an mana tarbiyya iri ɗaya. Amma yau ga mu a mabambantan gurare da mabambanciyar rayuwa. Kowa da irin tasa, wannan kaɗai bawa ya kalla. Ta ishe shi risinawa ya gane Allah alƙahari ne. Bana baƙin ciki da rayuwata, bana baƙin ciki da ta 'yar uwata. Ina ƙaunarta da aminci da zumunta kamar yadda Musulunci ya umarce mu. Mun nemi tsari daga shaiɗan da ya fitar da mu daga illar zamani, ya raba mu da watsi da zumunci. Ina cikin shekara ta biyu da rabuwata da Abdullahi, namiji da nake so aka jarabci zuciyata da ƙaunarsa. Har yau ina ƙaunarsa. Duk namijin da na ɗaga kai na kalla sai na sa rai shi ne. Gani nake duk duniya babu wanda ya fi shi kyau da tsari. Sai kuma na yi rayuwa da shi ta adalci da mutuntawa, shi yasa nake ganin babu kamar sa. Amma ƙaddara ta raba ni da shi. Na rabu da shi cikin nadama kamar yadda Safara'u ta so hakan. Zuwa lokacin maza iri-iri sun ta kawo kansu gare ni, daga cikinsu akwai Abdullahi na na can asali da Mustapha tsohon mijina, babu wanda ya min, babu wanda na bawa fuska. Rikici da haniyar auren duk sun fita a kaina. Zaman da nake a ɗan ɗakina akan 'yar ƙaramar katifa da tarin littattafaina da 'yar ƙaramar rediyo ta sun fiye min daɗi a lokacin da kwanciyar hankali. Na yi sa'a Baba Bello baya kallon zamana a matsayin abin da ya gundure shi. Ya ma saba jin matansa na tsegumin wani ya zo na ƙi fita. Amma sai ya ce ku ƙyale min Mariya ta huta. Ta yi aure ta ƙara, ba baƙuwa ba ce a cikin hidimar aure, idan lokaci ya za ta yi. Hankalinta ya kwanta, ina tausaya gwagwarmayar da ta sha, ga ta marainiya, idan kun dame ta zafi da yawa zai haɗar mata, aure lokaci ne. Ina daga ɗaki na jiyo shi, na limshe idona wani hawaye mai sanyi ya zubo min.
Kewar iyayena biyu ta dawo min, ƙaunar Baba Bello ta kama ni. Uba ne managarci. Ya riƙe zumunci da amana, sai dai mu yi fatan Allah ya dafa masa. Safiyar wata Laraba da Hausawa kan kira ta bawa ranar sa'a. Da hantsi yana kabbar sallar walha, sallamar Ibrahim ta ratso kunnuwana, ya shigo sosai. Baba Hassana ta yi masa shimfiɗa suka ci gaba da gaisawa. Na ɗauke hankalina daga cikin gidan na maida shi kacokan cikin fadar Ubangijina, saboda na riƙi sallar nan da mahimmanci tun daga lokacin da na shiga gidan Abdullahi, shi na ga yana yin ta kuma ni ma na kwaikwaye shi. Sallah ce irin ta masu hikima da dabara, sallah ce da cikinta da lokutan yinta akan amsa addu'o'i. Sannan na ji wani malami kwanaki can yana sharhi a kanta. Wato duk mutumin da yake neman kusanci da ɗaukaka a gurin Allah duniya da lahira to ya lazumce ta. Kuma masu yin ta ba sa talauci, ni ma na riƙe ta sosai, na kuma aje ta a matsayin garkuwata. Ina shafa addu'a ne bayan na ɗau lokaci ina wa Annabi salati. Na ji yana cewa, "Baba, ina matar ƙauye ne?" Ta dariya ta ce tana ciki tana jin ka idan ta biyu. Ya ce miskilanci ne ya motsa ba ta rugo a guje ta tarbe ni ba. Ta durƙusa ta kwashi gaisuwa. Ta miƙe ta goya Ilyasu da cewa kun fi kusa, ni Mariya ‘yata ce. Na shafa addu'a na miƙe a hankali ina linke sallayata na rataye kan ƙyauren ɗaki. Shi kuma daidai lokacin ya fito daga rumfar yana saka takalmansa. Ina ƙoƙarin gaishe shi faɗi yake, matar ƙauye sai na roƙi gaisuwar ne. Na ɗan rusuna na ce sallah ne, ka yi haƙuri, ina kwana? Ya ce ina kwana? Kwana yana can gidan mijinki na ƙauye. Na jinjina kai tare da cewa to na gode, har yau dai ban huta ba. Ba a kuma canza min suna ba har na fara zaman na ƙare shi. Shi ne har yanzu ban huta ba. Yana dariya, ai kin riga da kin kafa wa kanki lamba, ba za ta taɓa karkaruwa ba a gurina. Na yadda. Na ce babu laifi, godiya nake, tushen kowa ƙauye ne kuma ƙauyen tushen birni. Ya ɗaga hannu ya ce kin rama, shi kenan. Na ɗan yi murmushi, shi Ibrahim baya gajiya da hayaniya da zulaya. Shi yasa rayuwar gidansa abin sha'awa. Yana sallama da matan gidan ya ce in ganki minti ɗaya Mariya. Ban amsa ba illa biyo bayan shi da na zuwa zaure. Dariyar da na gani a fuskarsa ta ɗauki. Ya raɗa gidan sama da ƙasa. Ya haɗe ya ce Mariya, gidana babu lafiya. Ina cikin ruɗu da tashin hankali. Rabi ta ɗaga hankalinta. Ta hana na kowa kwanciya. Jiya kwanan zaune muka yi da ita ana abu ɗaya. Ƙarshe fa neman saki take a gurina. Wai gara ta dawo gida ta huta. Gabana ya faɗi na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yayi zafi haka har take kwaɗayin dawowa gida yin rayuwa a cikinsa bayan Allah ya yi mata sutura? Ya ce ni ma shi na gani, Allah ya sani ta ɗaga min hankali matuƙa, wallahi yaƙi nake yi kawai. Da na limshe idona sai wani jiri nake gani saboda rashin bacci da rashin kwanciyar hankali. Abin da ya sa na same ki bana so ne matsalar ta yi tsayin da kowa zai ji ta. Hakanan kowa na fama da nasa iyalin, ai ta zuwa ana ɗaga masa hankali. Na ce kayi gaskiya. Ya ce don Allah ki je ki same ta, ki lallashe ta. Kin ga ba daɗi yadda Baba Bello kullum yake ganin ƙimata yana sa min albarka. Idan ya ji maganar na ai mutunci ya zube. Muka yi murmushi na ce gaskiya kam, ka bari yanzu zan shirya na je na ji dalili. Da yau na tashi da kwaɗayin son ganin innata ne, amma tunda da matsala zan je, Allah ya gyara, Allah kuma ya sa ba aika aika kai ba. Ya ce haba, sai dai kin je ɗin za ki ji silar, ba mai zafi ba ce, idan kin yi sulhu ni kaɗai na san me zan baki, tukuici zan miki da tsoho mai ran ƙarfi ɗan shekara 80. Murmushi ne na juya na koma gida bayan mun yi sallama. Hankali na ƙwarai ya tashi da tunanin abin da ya assasa faɗa a tsakaninsa har Rabi'u ke kwaɗayin baro kyakkyawan gidanta da mijinta mai ƙaunarta da yaranta sanyin idaniya wai ta dawo rayuwar gidan Baba.